أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu girma, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Wato shiri wanda ya shafi maudu'i wanda yake magana akan imani da kuma kafirci. Kuma kamar yadda aka sani, babban baƙonmu a cikin wannan shiri ɗin shine Hujjatul Islam al-Muslimin Malam Harun Abdulsalam. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To akarmakallah, muna muku barka da isowa.
Barka malam.
To alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin, kuma za mu tafi kai tsaye sakamakon jinkiri da muka yi saboda yanayi kamar yadda kuka sani. Saboda haka muna fatan za ku yi mana afuwa dangane da wannan jinkiri da aka samu. Insha Allah za mu tafi wajen malam domin ci gaba da shi wannan magana ɗin dangane da shi abin da ya shafi wannan janibi kenan. Muna fatan za ku biyo mu mu tafi wajen gafata malam. Akar makalla, mun sake dawowa karo na biyu zuwa gare ku. To akar makalla, na farko dai muna muku barka da isowa, kuma muna isar da gaisuwa da jinjina gare ku yadda kuka saba ba da gudunmawa ko kuma yadda kuka saba halarta wannan fili domin yin bayani dangane da abin da ya shafi shi wannan ko hukunce-hukunce wanda suka shafi imani da kuma kafirci, da yadda kuma muke ganin wata musiba za mu kira ta, yadda muka ga cewa wasu ɓangare daga cikin musulmi ɗin kullum su fatansu ko kuma ƙoƙarinsu, to za ka ga suna ƙoƙarin su ga sun fitar da wasu ta ƙarfi daga cikin shi musulunci ɗin. To alhamdulillah, kun yi mana bayanai masu tsawo ko kuma in ce zamammaki daban-daban wanda kuna ta ƙoƙarin ku ga kun yi mana bayani dangane da abin da ya shafi shi wannan ɓangare ɗin. Insha Allah ban san yau ta ina za ku shiga ba kenan insha Allah. Yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayanin mu ya kasance game da abin da ya shahi imani da kafirci.
Na'am.
Kuma mun tattauna mas'aloli daban-daban game da abin da ya shahi wannan maudu'in. Wa har ya zamanto kenan muka zo akan mas'ala wadda take magana game da abin da ya shahi bambanci tsakanin musulunci da imani. Shi ma dai bayanai daban-daban sun gabata kan wannan mas'ala. Har ya zamanto kenan mun kai ga wata gaba wanda muke tsammanin kenan zai kasance kusan ƙarasawa na ainihin watan wannan maudu'i din
Na'am, insha Allah. To Allah ya amince mana.
Kamar yadda kuka ishara, hakikatan bahasi ne wanda yake yana da muhimmanci sosan gaske, kuma a lokaci guda kuma yana da haɗari sosan gaske. Shi yasa da yawa daga cikin malamai na musulunci, musamman janibin abin da ya shahi aƙida da ma malamai na tafsiri, amma malamai na hadisi, suna taka tsantsa sosan gaske game da abin da ya shahi sha'anin imani da kuma kafirci, ko kuma sha'anin abin da ya shahi musulunci umuman ko kuma imani. Ta yanda ya zamanto kenan sun yi ƙoƙarin imtisali da kuma ɗabbaka koyarwa na shi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam na kallon musulunci a matsayin wani abu wanda yake yana da faɗi sosan gaske, da'iran shi yana da yalwa.
Na'am malam, ba tsukakken abu ba ne kenan.
Yawa.
Na'am.
Zai zamanto kenan duk wanda ya furta kalmar shahadatain kuma ya shaida ba wani abin bauta da gaskiya ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, kuma ya shaida Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi manzon Allah ne, to shikenan ana ɗaukan shi wannan mutum musulmi ne, ya shiga cikin musulunci. Saboda haka duk hukunce hukunce wanda suke rattabuwa akan wannan dole zamanto kenan an kiyaye mai su. To kuma hakikatan wannan shi ke ƙara nuna cewa addinin musulunci addini ne na rahama.
Addini ne na jama'a. Addini ne wanda yake matso da mutane zuwa gare shi.
To, na'am,
Ba addini ba ne wanda yake kore mutane daga gare shi.
Allahu akbar.
To amma sai zamanto abin takaici, zamanto wani lokaci wasu ko da sunan misali masana addini ko da sunan ma'abuta addini suna ƙoƙarin imalin ra'ayinsu.
To.
Saboda ba za mu ce ra'ayin musulunci ba.
To. Na'am, ga Wato ra'ayin sai su yi ƙoƙarin su.
Ra'ayinsu. Ra'ayin suke ƙoƙarin imali cikin addinin musulunci ta yanda duk wanda bai musu ba, to za su ƙoƙari su hidda su cikin wani addini su ce ba musulmi ba ne.
Inna lillahi.
Shi yasa tsawon lokaci dai sun tuhume musulunci, musulmi da kafirci. Hakanan kuma sun tuhume su da shirka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda wasu abubuwa da suke musulmin ke aikatawa wanda su a nazarin su wannan abin kafirci ne ko kuma shirka ne.
La hawla wala
Amma bai da alaƙa da nazarin musulunci kuma bai da alaƙa da koyarwa na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Dama tsari ne wanda Yahudawa suka aza su a kai, ko sun sani ko ba su sani ba.
To. Daga waje ne kenan.
Eh, saboda ya zamanto kenan sun rusa musulunci da sunan musulunci.
Na'am. Inna lillahi. La hawla
Saboda haka abin da ya dame su shine fitar da mutane daga addinin musulunci, ba shigar da su ba a ciki. To wannan yana da khutura sosan gaske, kuma idan ya zamanto waɗannan suna da makaranta kuma sun yi rubuce-rubuce kuma mutane sun tarbiyyantu ta hanyar wannan makaranta ɗin kuma sun tasirantu da wannan rubuce-rubucen, to zai zamanto kenan za su zamanto musiba a cikin al'ummar musulmi.
La hawla. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta yanda duk wanda ya sa a ra'ayinsu suna ƙoƙarin fitar da shi cikin addinin musulunci.
Lallai akwai haɗari gata.
Aƙalla shi misali wanda ya sa a ra'ayinka, in misali kai aƙida a gare ka ko mazhaba a gare ka, shi kenan, ko kana da wata makaranta wadda kake ɗaukan iliminka ta hanyar wannan makaranta.
Eh.
Abin da yake da sauƙi shine zamanto ka ce wannan baya cikin mazhaba ta misali. Ya hita daga mazhaba ko ya hita daga firƙa ta ta aƙida kaza ko makarantar mu ba guda ba, mashayar mu ba guda ba.
Ahsant. Ni ba akan shi muka tafi ba. Eh, ko eh, ahsant. Haka shine adalci.
Shi kenan. Amma ka hidda mutum daga da'irar musulunci gaba ɗaya ba tare da wani dalili ba.
Inna lillahi.
To wannan ya sa ma koyarwa na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kamar yadda muka yi ishara, da yawa daga cikin malamai sun kiyaye waɗannan usul ɗin, suna ganin cewa duk wanda ya yi imani da wannan usul ɗin dole ya zamanto yana cikin da'irar musulunci.
Na'am. Allahu akbar.
Wanda ya yi imani da tauhidi, ya yi imani da nubuwa, ya yi imani da ma'ad, to musulmi ne.
Na'am. Allah. To.
To kuma wannan zai zamanto kenan usul ne wanda dukkan firak na addinin musulunci sun haɗu a nan wurin. Ba wani wanda zai ce bai imani ba Allah ɗaya ne, ba wani wanda zai ce bai imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi, ba wani wanda zai ce bai imani da makoma ba.
Eh. Allah. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Mm, ƙwarai.
To amma cikin waɗannan abin nan majmu'a na ma'arif ana iya samun juz'iyat wanda ake samun saɓanin fahimta a cikinsu, kowa da fahimtar shi cikin tauhidi, cikin adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, cikin annabta, cikin imama, cikin ma'ad.
Eh. Mhm. Ƙwarai. Mhm.
Duk ana samun irin wannan saɓanin.
Mhm. Wato asali dai an yarda, amma illa iyaka ciki ta yi akwai wasu fahimtu daban-daban.
Na'am. Na'am.
Ahsantum.
To wannan ba zai hitar da mutum ba daga cikin addinin musulunci.
To, na'am.
Abin da zai hidda mutum cikin addinin musulunci dole ya zamanto wani abu ne wanda yake kafirci ne wanda yake bayyane.
To.
Ba wani wanda yake shakkun shi. In mutum ya hito ƙarara ya ce bai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya ce bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma abin da annabi ya zo da shi wanda aka san shi a darurance addinin musulunci ce bai imani da shi ba, ko bai imani da makoma ba.
Na'am. Eh, ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwarai. Na'am. Ahsant. Eh.
Zai zamanto kenan wani abu ne wanda yake ga hili duk wanda ba wani wanda yake shakka.
Wanda nassi ya zo da shi kai tsaye.
Na'am. Amma don mun bambanta a fahimtar misali tafsirin wata aya, kai ka ta misali akan cewa wannan aya yabo ne akan wasu mutane, ni na ta akan cewa wannan ba yabo ba ne, bil aks, zargi ne akan su.
Na'am. To. Na'am.
Shi kenan sai zamanto ka hidda ni cikin addinin musulunci akan wannan asasa.
Eh. Alhali kowa da fahimtar shi yana iya gane abin da.
Na'am. Ko misali ni na fahimci wannan aya tana nuna ga yanda ya kamata misali a yi arwala. Sai kai kuma ka ce ga yanda ka fahimta.
Mhm.
Kowa ya tai kan fahimtar shi.
Na'am. Na'am.
Amma akan wannan asasin sai ka zo ka ce a tun da kai fahimtan ka ta bambanta da nawa saboda haka ka hita cikin addinin musulunci.
Mm.
Wannan baya da wani ma'ana. Ko kuma saboda mutum yana zuwa yana ko yana wasu yana tawassuli misali, ko yana tabarruki, ko yana ziyarar maraƙid na wasu bayin Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh. Mhm. Wato tawassuli, wato kamun ƙafa kenan gafarta malam ake nufi kenan.
Na'am.
Na'am.
Sai zamanto an hukunta waɗannan mutanen da cewa kawai suna yin shirka.
Mhm. To. Inna
To kaga akwai matsala. To shi sa dole yana buƙatar ya zamanto an dawo ma koyarwa na addinin musulunci.
Kuma a daina ta'assubanci ido ruhe, kuma a aza komai a mahallin shi wanda ainihin wato addinin musulunci aza shi a kan shi.
To.
Addinin musulunci baya buƙatar mutum ya kawo mummunan ɗabi'an shi ya shigar da shi a ciki, ya zamanto shi ne yake hukunci cikin addinin musulunci, ko ya kawo son ran shi ko ra'ayin shi ya sa cikin addinin musulunci.
Inna lillahi. Na'am.
Addinin musulunci ya wadatu da wannan abubuwa.
Mhm.
Abin da yake buƙata shine ka fahimci menene musulunci, menene koyarwar addinin musulunci, kuma ka yi iltizami.
Allah.
Wannan shi yake da muhimmanci.
Na'am.
To kuma hakikatan abin da ya sa muka ɗauko wannan bahasin, mun yi ishara daban-daban lokutan muna wannan bayanai kan cewa muna samun ayoyi na Alkur'ani daban-daban wanda suke magana kan imani, kan musulunci.
Mhm.
Mun yi bayanin su. Hakanan kuma ɓangaren hadisai muna iya samun suke magana kan musulunci, kan imani, kuma suna buƙatar ya zamanto an yi musu kyakkyawan fahimta.
Mhm.
In ba haka nan ba zai zamanto kenan an yi tatbikin su ba a mahallin su ba. To kuma kamar yadda muka gani game da abin da ya shahi wannan aya wanda zaman da ya gabata kanta muka yi magana, kuma mun ga ra'ayin malamai na tafsiri daban-daban, ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam da kuma makaranta na Ahlus Sunna, wanda muka ga dukkansu ba su da ja game da ainihin watan wannan aya ɗin, aya ta 9 da kuma aya ta 10 a Suratul Hujurat, akan cewa hakikatan waɗanda aka kira da su da istilahin ahlul baghi, wato wanda suka kasance kenan bugat, azzalumai kuma ko ma'abota zalunci ko ma'abota ƙetare iyaka.
Na'am. To. Mhm. To. Mhm.
Alkur'ani da kanshi ya ambace su kan cewa su muminai ne.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan ba zai hidda su ba daga imani, wannan baghi ɗin, wannan zaluncin ba zai hidda su daga mustawansu ba na imani.
To, na'am.
Wannan yana nan kenan, ba maganan musulunci ba ne da kafirci.
Eh, magana cikin gida ce kenan.
Ana maganan cikin gida ne kuma maganan zalunci ne.
Na'am malam.
Musulmi mumini zai iya zalunci, ba ba'id ba ne, zai iya shiga haƙƙin wani.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wani abu ne wanda yake maimaituwa a koda yaushe.
Eh, na'am.
To amma wasu sun ɗauka kamar masu ra'ayi irin na Khawarij, sun ɗauka kan cewa ayyuka suna daga cikin samimikin imani.
Mhm. To.
Kamar mutum ya aikata kabira daga cikin kaba'ir, manya-manyan zunubai, ya alfasha al misali, ko ya sha giya ko abin da ya kama da haka, to zai zamanto kawai ya hita daga imani kwata-kwata.
Mhm. Na'am. To sai a kafirta shi kenan.
To kaga su akan wannan asasin sun kafurta da yawa daga cikin musulmi, sun hidda su daga cikin musulunci.
Inna lillahi. La hawla wala
Kuma akwai wanda suke ɗauke da irin ra'ayinsu ko sun sani ko ba su sani ba.
Akaramakallah.
Saboda
A nan kenan kuna maso kuma na ishara cewa asalin a fara samun irin fitar da wasu daga musulunci fikira ce ta Khawarij kenan.
Eh, ba shakka.
Na'am.
Kuma inda suka samu kuskure shine ya wurin rashin fahimtar menene hakikanin imani
Inna lillahi.
kuma menene hakikanin musulunci da kuma bambance tsakaninsu.
Mhm.
Su kan kansu misali musulmi ne, amma ga irin fahimtar da suke ɗauke da ita, kuma fahimtar nan bayan da za su yi su dangana shi cewa misali daga manzo suka same shi ko daga misali a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Mhm. Wallahu. Mm. Na'am. Inna lillahi. Mhm.
Fahimta ce kawai na rashin basira da kuma jahilci, kuma mutum ya kahe kanshi ya ce wai dole wannan shi ne.
Ya ce shi ne inna lillahi wa inna ilaihi.
Ka gani? To ba su nesa da ainihin watan son rai da kuma jahilci da rashin basira.
La hawla.
To shi yasa yana da muhimmanci sosan gaske duk waɗannan mafahim ɗin ya zamanto an musu kyakkyawan fahimta kuma an yi tahdidin ma'anansu, an iyakance ma'anansu ta yanda zai zamanto bayyana ma kowa. Za a san wane ne ya shiga cikin musulunci, wane ne bai shiga cikin musulunci ba.
Mhm.
Za a san kuskuren wanda aka ce ya hita daga cikin addinin musulunci alhali bai hita ba.
Na'am.
To duk wannan suna buƙatar ya zamanto an fahimce su kuma an tantance. To game da wannan ayan mun yi bayani game da bayanai na malamai, kuma mun kawo muna bayani game da abin da Ayatollah Makarim Shirazi Hafizahullah ya yi game da ainihin watan wannan aya ɗin, don da shi yana da ra'ayi wanda ya ɗan bambanta da wasu malamai misali na tafsiri game da ainihin watan wannan aya ɗin.
Ilahi. Mhm.
Kuma yana jingina shi zuwa ga ra'ayin wasu malamai daga cikin Malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Kuma zaman da ya gabata mun karanta misali a gurguje saboda lokaci yana mana halinsa. To wanda ya nuna kenan shi misali niza ɗin da adda kwai tsakanin waɗannan game da abin da ya shafi wannan aya ɗin, kamar wani abu ne wanda yake faruwa, ikhtilafin da aka yi magana ko kuma iqtital ɗin da ake magana cikin wannan aya ɗin, kamar kenan ja in ja ne wanda yake afkuwa tsakanin wasu jama'a guda biyu muminai.
To.
Dukkan su muminai. A samu misali ga wata jama'a nan wurin, ga wata jama'a nan wurin, kuma suna ja in ja tsakaninsu.
Duk dai musulmi.
Duk dai musulmi muminai ne.
Na'am.
Saboda haka irin waɗannan mutanen shine ya kamata ya zamanto an yi sulhu tsakaninsu, an daidaita su.
Allah.
Kuma a yi adalci tsakaninsu. In har an iya warwarewa ta hanyar sulhu shi kenan kawai.
Na'am.
Amma in ya zamanto ɗaya daga cikinsu misali ta ƙi yadda, kuma ta ƙi yadda da sulhu, kuma ta yi israri akan zalunci akan ɗayan ƙungiyar, to zai zamanto kenan ya zama lazim ya zamanto an yaƙe wadda ta ƙetare iyaka akan 'yar uwarta.
To. Da sulhun da aka yi.
Sai zamanto kenan ta cancanci a yaƙe ta.
To.
To kuma kaga musuluncin ta bai hana ta, bai hana a yaƙe ta ba, ko imanin ta bai hana a yaƙe ta ba.
Na'am. Wato kamar ta hita waje na son rai a dawo da su cikin doka.
Eh, na'am. To wani zai ɗauka kan cewa misali wannan yaƙin zai zama tunda an ce a yaƙe su kenan sun kamar sun hita daga da'iran imani kenan.
Mhm. Mhm.
Wani zai iya wannan fahimta.
Mhm.
Kaman yanda wasu suka fahimci cewa to idan ya zamanto sun ƙi dawowa, tunda hatta tafiya ila amrillah, idan har ya zamanto sun ƙi dawowa zuwa sun ƙi dawowa zuwa ga al'amuran Allah subhanahu wa ta'ala, to a wannan lokacin menene matsayinsu?
Eh. Hatta laga. Mhm.
Har yanzu su muminai ne?
Ko sun yi bankwana.
Aya ba ta magana kan wannan. Amma wasu na magana kan cewa wasu sun yi wannan fahimta kan cewa kenan ba akan imani suke ba.
Akramakallah.
Amma rashin kasantuwansu muminai ba shi ya hana a yaƙe su ba. To kuma shi ne abin da wasu malamai musamman ɓangaren Ahlus Sunna suka yi tatbiki janibin waƙi'o'in da suka afku bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, musamman lokacin halifanci Imam Ali alaihi salam.
Mm. Na'am. To.
Inda ake ganin cewa misali waɗanda Imam Ali alaihi salam ya yaƙa suna daga cikin sahabbai kuma suna daga cikin musulmi.
Mhm. Akramakallah.
Kuma saboda haka suka ga kenan don hukunce-hukuncen da aka yi magana kan wannan aya ɗin wanda mun yi bayanan su, don an ga kamar Imam Ali alayhi salam ya yi ri'ayansu, ya kiyaye waɗannan dokoki wanda ke nuna kenan aya tana da alaƙa da ire-iren waɗannan waƙi'o'i ɗin.
Mhm. To.
Amma shi Ayatollah Makarim Shirazi, kamar da muka ishara a cikin littafinsa Al-Amsal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal, ya kawo bayani kamar abin da ishara na cewa wa huwa an-niza'ul waqi bayna ta'ifatayn al-mu'minin.
Mhm. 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 Mhm.
Ka kenan jayayya ne wanda kenan zai afku tsakanin wasu jama'a guda biyu mu'minai. Walaysa fi hadha an-niza' nuhudun bi wajhi al-imam al-muslimin al-adil. Saboda haka wannan jayayyan bai da alaka, shikenan bai yadda a yi tatbikin shi ba akan cewa wasu jama'a ne suka ƙi bin shugaba adili. Shi yana magana ne kan a fahimtan shi akan cewa game da wannan aya kan cewa a ja in ja ne tsakanin saɓani ne tsakanin wasu jama'a guda biyu wanda dukansu mu'minai ne.
Mhm.
Saboda haka wala nuhud bi wajhil hukumat islamiyya salih, haka nan kuma ba yana nufin ba kamar a samu misali wasu jama'a sun tashi ba su yarda da hukumar musulunci ba wadda ke managarciya. Sai ishara cewa qad arada ba'd al-fuqaha aw al-mufassirin an yastafidu min hadhihi al-aya fi al-mas'alati as-sabiqa. Wasu daga cikin malamai na fiqh ko kuma malaman tafsiri sun so su yi istifada da wannan aya din a matsalar da ta gabata. Illa anna hadha al-istidlal kama yaqul al-Fadil al-Miqdad, yana daga cikin malaman makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, fi Kanz al-Irfan, yana cewa khata'un bayyin.
Na'am. To.
An ce wannan kuskure ne wanda yake bayyananne.
Mhm.
Wannan tatbikin da malamai suka yi game da abin da ya shafi wannan aya din, daga cikin su fuqaha ne ko kuma malaman tafsiri suka ɗabbaka shi game da abin da ya shafi wasu jama'a ne za su bijire ma shugaba adili, Ko kuma hukumar musulunci wadda take managarciya. Ya ce wannan kuskure ne bayyananne. To amma dalilin shi kamar da yake ishara, ya ce li'anna al-qiyam wa an-nuhud bi wajhi al-imam al-adil mujibun lil kufr.
To.
Inda muka ce akwai magana a nan gurin. Saboda misali idan an samu wasu jama'a misali suka tashi suka ce ba su yarda da imami ba wanda yake adili, to wannan yana wajabta kafirci ta wace fuska.
To. Wasu malamai suka yi ishara da haka.
Shi bayan dalilin shi kenan da shi ya bayani cikin wannan tafsirin nasa.
Na'am. Mhm.
To kaga fi hina anna an-niza'a bayna al-mu'minin mujibun lil fisq fa hasb lal kufr. Alhali shi jayayya tsakanin muminai in ya zamanto ɓangarori guda biyu ne na muminai, to wannan iya abin da zai iya wajabtawa fasikanci. A ce misali fasikai ne, amma ba za a iya ce musu misali kafurai ne ba.
To. Mhm. Na'am.
To kaga ai nan magana take.
Mhm.
Saboda me? Shi yanzu abin da ya istidlali daidai kan wannan al'amari yana cewa lizalika fa innal qur'an al-majid abbara an at-ta'ifatayn bil mu'minin. Al-Qur'an ya kira su cewa in ta'ifatan min al-mu'minin, cewa mu'minai ne.
Mhm.
Wa sammahum ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, aya ta 10 ya kira su mu'minai.
Na'am, akramakallah, ƙwarai. Mhm.
Saboda haka fala yasihu ta'mim ahkam ahli al-baghi ala amsali haula.
To, akramakallah.
Kenan hukuncin ahlul baghi daban, bai dace ba a yi ta'amimin shi akan ire-iren waɗannan.
Mhm. To.
To amma idan aka duba za a yi ganin misali wannan bayanin nashi kan cewa hakikatan idan ya zamanto an samu wasu jama'a waɗanda suka ƙi bin shugaba adili, yana nufin waɗannan mutane kafurai ne.
Mhm. Misali. Na'am.
Da wani ma'ana?
Akramakallah.
Da wani ma'ana?
Mhm.
Wannan yana buƙatan bayani.
Akramakallah, wannan aya ɗin ma da kuka karanta kamar tana ishara cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina kenan ana nufin nan idan ana muminai ba ana ne ba a samun wasu rigingimu ko wasu fitintinu tsakanin.
Baina akhawaykum. Za a samu saɓani, za a samu saɓani.
Na'am, ga wata malam.
Shi aya misali ta 9 ta farko, wa in ta'ifatan, ita ce yake magana kan cewa tana da alaƙa ne da rigima tsakanin jama'a biyu muminai ko saɓani tsakaninsu ko yaƙi tsakaninsu misali.
Mhm. Mhm. Ɓangarori guda biyu, na'am. Mhm. Mhm.
Amma ba yana magana ba, ba tana magana ba ne kan wasu jama'a wanda suka ƙi bin shugaba adili, wanda kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun yi tatbikin ta kan wannan.
Akramakallah. Eh. Inna da sun afka ma wannan, eh.
Kan cewa tana tunda misalan da suka kawo a cikin tafasirin su, kamar tafasirin da muka karanta, ɓangaren musamman ɓangaren Ahlus Sunna, sun yi ishara kan wannan, kan ce yaƙin Jamal da kuma yaƙin Siffin da ma nan Nahrawan, sun yi ishara kan cewa to wayannan mutanen ga ahkam ɗin da Imam Ali.
Mhm. To, inna lillahi. Mhm.
Al misali, ba wanda a kiyaye misali mutum wanda ya ji ciwo ya faɗi, ba za a zo a ida shi ba, ba za a ɗauki dukiyar mutane ba, ba za a kama wasu a matsayin kamammu ba.
To, na'am. Gani mai yaƙi.
Don sun Imam Ali ya yi ri'ayan waɗannan, to za ga cewa baya da bambanci da kuma wannan hukunci na waɗannan jama'a biyu da ake magana cikin wannan aya ɗin.
Mhm. Sun yi mulahazar waɗannan abubuwa, eh.
To amma ala kulli hal shi maganan da yakan cewa kuma hakikatan waɗanda suka fuskanci Imam Ali alayhi salam ai sun ƙi biyayya gare shi ne.
Mhm.
To amma kuma lokaci guda ai wannan bai wajabta kahurcinsu ba.
Mhm. To, akramakallah.
Ko ya wajabta bai wajabta, saboda za mu gani abin da mu'amalar da Imam Ali alayhi salam ya yi da su ba mu'amala ba ne na kafurai.
Ga wata malam. Mhm. To, akarma. Malam, kenan a nan kuna so ku nuna mana cewa akwai bambanci yaƙi na farko wanda lokacin manzon Allah da ake ta yaƙin kafirai daban da kuma wannan yanzu cikin musulmi ɗin aka samu bayan wafatin manzo.
Na'am. Yauwa shi ne wani zai ɗauka kenan tun da wannan yaƙoƙin da aka yi misali musamman yaƙin Jamal da kuma yaƙin Siffin, na ɗauka wannan mutane kahurai ne.
To,
Da wani ma'ana cewa kahurai ne?
akramakallah. Mhm.
Ana buƙatan bayani.
Mhm.
Shi ma wannan bayanin da cewa li'anna al-qiyam wa an-nuhud bi wajhi al-imam al-adil mujibun lil kufr, da wani ma'ana?
Mhm.
Shin misali ƙin biyayya ɗin ya koma ga inkarin Allah ne da manzo ko wani abu wanda ya tabbata da darura?
Ko, eh.
Yana buƙatan bayani.
Ƙwarai.
Ko kuma saboda tawili ne, wanda galiban sun tafi akan cewa sun yi tawili ne wannan yaƙoƙin da suka faru tsakanin musulmi.
Mhm. Eh.
Kowanne ya yi tawili kuma ya yi ijtihadi. Kenan ba akan asasin Inkarin asalin addini ba ne.
Na'am, akramakallah.
Shine bayanan da shi muka ga a cikin tafsirin Bagawi wanda ya kawo waɗannan bayanan kan cewa akwai wannan ihtimalin, kuma wannan shine ba zai sa bai zamanto an kira su kahurai.
Son wato.
Ana iya fahimtar wannan ta hanyar wannan aya ɗin.
Wannan haka yake. Malam, a zama da ya gabata kun yi kamar makamancin irin wannan bayani inda kuka kawo cewa Imam Ali alaihi salam bai masa hukunci ba irin wannan ɗin.
Na'am.
Sannan kuma kun kawo bayanin cewa bai yi mu'amala da su irin ta a ce kafirai, cewa ta yi suna da takasiri wurin fahimta ko kuskure haka wurin fahimta hakikanin abin da ke faruwa.
Na'am. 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 Shine kuma wannan koyarwa ne na Manzo sallallahu alaihi wa sallam. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ba yadda, kamar mun karanta wani hadisi wanda wani ya kashe wani daga cikin mushrikai wanda ya riga ya furta kalma ta la ilaha illallah.
Na'am. Na'am.
Cika kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah.
Inna lillahi.
Ya ce a ya faɗe shi ne saboda ya kare kanshi. Ya ce ta ina ka gane cewa saboda ya kare kanshi ya faɗa?
La hawla quwwata.
To wannan suna buƙatar ri'aya sosan gaske saboda suna da khutura.
Akwai haɗari.
To yanzu cikin sauƙi mutum dama idan yanzu matsalar da ake samu duk waɗannan ƙungiyoyi na ta'adda wanda suka zo da sunan musulunci kuma suka kashe har musulmi.
Eh. La hawla. Eh, wanda an shigo da su kamar isharar da kuka yi cewa daga waje ne barnamiji ɗin.
Eh, yauwa shine kuma hakikatan musulmi suke kashe, misali su je masallaci mutum da yake sallah su tada bom.
Mhm. La hawla. Inna lillahi.
Su je makarantu inda ake karatun Alkur'ani su kashe mutane da sunan musulunci.
Ba a kira mutane ba aka gwada musu abin da ba daidai abin da ke daidai kawai sai dai a
Shine a, shine ba su yarda da musuluncinsu ba saboda ba a kan ra'ayinsu suke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mhm.
To wannan yana da khutura sosan gaske, ba kuma koyarwa ba ne na addinin musulunci. To za mu iya ganin shi kan kanshi Imam Ali alayhi salam kamar za mu gani cikin sashen hadisai wanda sun zo ma a masadir mu na makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Mhm.
Hakikatan suna nuna cewa bai yi mu'amala da su mu'amala ba, mu'amala na kahurai ba, ko mu'amala ma hatta mu'amala misali na munafukai ba.
To. Na'am, ga wata malam.
Ya zamanto mu'amala ne wanda ya yi mu'amala da su akan musulmi ne zahiran. Wato duk abubuwan da yake rattabuwa akan wanda ya furta kalmar la ilaha illallah ya ri'ayan shi a cikin haƙƙinsu.
Allah.
Har wanda suke khawarijawa.
Wato gabata malam, shi musulunci kenan zahiri yake amfani.
Na'am, shine saboda harkan
Bai ba a ce ai bayan fage kana kaza.
yawa harkan batini wannan na Allah ta'ala ne. Baya hukunci akan misali batininka ko abin da kake da niyya.
Allahu akbar. Mhm.
Abin da ka aikata sar aka gani misali ko abin da ka hurta shi ne za a yi hukunci da kai.
Ka yi niyyar kaza. Na'am, gafata malam. La hawla quwwata.
Saboda muna iya ganin misali da yawa daga cikin
Ahsanta. Na'am. Mhm.
waɗanda ake kira misali munafukai cikin ma sahabban Manzo sallallahu alaihi wa sallam an yi mu'amala da su mu'amala na musulunci na zahiri.
Na'am. Mhm. Inna lillahi. Allah.
Ai ba a kashe su ba.
Mhm. Eh, ƙwarai.
Suna nan kuma tare da su da musulmi na ƙwarai.
Allah. Mhm.
Amma kuma duk abin da musulmi na ƙwarai suke da shi na haƙƙi su ma suna da shi.
Inna. Wato annabi ya gane munafukai ne amma bai bi yana yanka su ba kenan.
Eh, eh. To akwai munafukan da kuma Allah ta'ala bai ya ce la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum.
Mm, ƙwarai. Ba a bayyana mai su ba kenan.
Eh, suna nan tare da amina amma ba shi yake nuhi ba kenan.
Ahsanta. Inna lillahi. Mhm.
Kuna nuna min kan lokaci yayi ko?
Eh, haka yake.
Okay. To insha Allah za mu kai.
To malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi, kuma muna fatan insha Allah za mu tafi hutu, idan mun dawo insha Allah za mu sake dawowa zuwa gare ku.
Okay. Insha Allah. To insha Allah.
To masu kallo, sakamakon ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara isar da ta'aziyya da kuma juyayi dangane da zagayowar wannan kwanuka wato na shahada na ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Muna fatan Allah ya girmama ladanmu da mu da ku baki ɗaya. Muna isa da ta'aziyya gare ku baki ɗaya. To masu kallo, za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi, kuma muna fatan ana la'akari da lura dangane da abubuwan da malam yake bayyana mana bayani, musamman yin taka tsantsan wajen kafirta ɗan uwanka musulmi.
Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, kuma muna jin da yadda malam ya ɗauko mana wannan bahasi tun daga farkon shi har ya zuwa yanzu. Muna fatan Allah Ta'ala ya sa mana daga cikin waɗanda suke ɗinke al'umman musulmi domin ƙara kusancin juna da fahimtar juna insha Allah. Mu za mu tafi wajen malam insha Allah. Malam, mun sake dawowa zuwa gare ku. Yau wato malam, kuna mana bayani a dangane da shi musamman wannan maudu'i din, kuma yadda kuke kawo mana tarihi da kuma ayoyin Alkur'ani wanda suke ishara dangane da wannan janibi na shi imani yadda yake da kuma shi kafirci kenan insha Allah.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa hakikatan koyarwa na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam shine suna kallon musulunci da faɗinsa, kuma suna kiyaye haƙoƙi na musulmi zahiran. Idan mutum ya riga ya bayyana musulunci, to shikenan ana mu'amala da shi mu'amala irin na musulunci, yana da haƙoƙi irin na musulunci da sauransu. Kuma kamar da muka ishara kan cewa wasu daga cikin sahabbai na manzo sallallahu alaihi wa sallam, tunda ya san cewa misali suna da sifa na nifaq, amma kuma a lokaci guda ya mu'amala da su mu'amala irin na musulunci, saboda suna izharin musulunci ne amma suna ɓoye kafirci cikin zukatansu.
Allah. Kenan malam, ba ana nufin cewa ko da an gano mutum munafiki ne sai a yanke duk mu'amala, a ce a nisance shi duk komi da komi irin wannan.
Shi ne mutumin ba daman ya bayyana musulunci zahiran, ba da hanya zuwa ga abin da ya ɓoye a zuciyar shi.
To. To, akarmakalla.
Shi yasa in dai ba sarihin magana ba misali akan munafiki misali tare da ayyana shi.
To. To.
Wannan wani magana daban ne, amma umuman.
Wato akwai marahil kenan.
Na'am. Kuma za mu iya ganin kamar ayar da muka ishara kanta kan cewa wasu daga cikin munafukan ma manzo kan kanshi Allah ya ce la ta'lamu.
Allah.
Ce baka san su ba.
Ƙwarai. Wa man hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli Madina.
Ce mu muka san su. Na'am. Ka gani? Ahsantum. Saboda haka amma musuluncin su misali wanda suke yi na zahiri ya ba su wannan dama ya zamanto za su rayu a cikin daula na musulunci, kuma ya zamanto suna da haƙoƙi na musulmi inda ake kiyayewa na kowa a zahiranci. Amma ba wannan yake nuhi ba misali za su tsira ba.
To.
Tunda ya magana cewa sanu'adhibuhum marratayn.
Ƙwarai, maradu annan nifaq la ta'lamu.
Maganan azaba yana nan.
Nahnu na'lamu sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin
Ka gani? To shine kenan mutum abin da mutum ya ɓoye, ko wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ishara kan cewa minal ladhina qalu amanna bi afwahihim amma zukatansu ba su imani ba.
Ƙwarai. Walam tu'min qulubuhum.
Ka gani? Saboda haka ba su da komai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma tun da sun zo sun ce sun yi imani kuma zahiran sun yi ilanin imani, za a yi mu'amala da su mu'amala na musulmi.
Allah.
To duk wannan yana shiga cikin kiyaye da'ira mai yalwa na addinin musulunci da kuma ri'ayan zawahir na mutane da kuma hukunci akan asasan shi. To kuma wannan shine abin da Imam Ali alayhi salam, kaman yaƙin Jamal, akwai wani hadisi da muka karanta zaman da ya gabata wanda yake ishara ana tambayan shi kan cewa su wannan mutane mushrikai ne, cewa ba mushrikai ba ne su, ai daga shirka suka gudu.
Allah. Na'am, imami kenan.
Eh, ce munafukai ne, cewa ba munafukai ba ne, ai munafukai ba su ambaton Allah subhanahu wa ta'ala sai kaɗan.
Allah.
Ce to menene wannan mutane? Kaman kenan ya zo cikin hadisi wanda an ishara kan hakan. Ya ce menene wannan mutane? Ce wannan mutane 'yan uwanmu ne wanda suka yi zalunci a kanmu.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ka gani?
Mhm.
Amma misali bai hudda su ba daga cikin da'ira na addinin musulunci.
Eh. Mhm.
Na sakamakon su ran kiyama za su tsira ba su tsira ba, wannan wani magana daban ne.
Ƙwarai. Mhm. Na'am malam.
Amma zahiransu yanzu abin da suka bayyana musulunci ne, kuma za a yi mu'amala da su akan wannan asasa.
Allah. Adalci kenan. Mhm.
To ɗaya daga cikin kan mun ishara kan cewa wannan bayanan da muka gani misali ɓangaren tafasir na Ahlus Sunna kamar shi Ayatullah Makarim hafizahullah ya so ya yi ƙoƙarin tatbikin wannan aya ɗin akan matsala ce misali ta saɓani tsakanin wasu jama'a biyu daga cikin muminai.
Mm.
Bai jingina ta zuwa ga ahlul baghi ba, kamar a ce wasu jama'a ne wanda suka ƙi bin shugaba adali, ko wasu jama'a ne wanda suka yi bori ma hukuma ta musulunci. Bai ga cewa aya tana da irtibati da wannan ƙadiyyan ba. Amma kuma da yawa daga cikin malamai na fiqh da kuma malamai na tafsiri sun tafi akan cewa aya tana da irtibati da waɗannan ƙadiyoyi ɗin. Sannan masu waƙe wanda suka faru bayan annabi, musamman lokacin Imam Ali alayhi salam, shine suka zo da shi a matsayin tatbiki na wannan aya ɗin. Kuma ana iya ganin hukunce-hukuncen da suke da irtibati da wannan aya ɗin an yi ri'ayan su sosan gaske cikin wannan waƙa ɗin.
Allahu akbar.
Shine na ishara zaman da ya gabata kan cewa muna iya ganin ɓangaren mu misali akwai kamar da ake ɓangaren ma su Ahlus sunna akwai riwayoyi mun ishara zuwa wasu daga cikinsu.
Eh. Na.
Amma ɓangaren mu akwai riwayoyi wanda suka yi ishara kan ƙadiyar da ake magana kan cewa tana da alaƙa da ahlul baghi.
To.
Kuma za mu iya ganin hukunce-hukuncen da ake buƙatan an yi ri'aya cikin wannan aya ɗin, an yi ri'ayan su wannan janibi lokacin musamman yaƙin Imam Ali alayhi salam da kuma yaƙin Jamal.
Mhm. Allah. Mhm.
Alal misali akwai abin da zo a cikin masadir mu cikin Wasa'ilu Shi'a cikin mujalladi na 15 shahi na 78.
Mhm.
Hadisi ya zo da isnadin shi an Muhammad ibn Ahmad ibn Yahya an Abi Ja'far an abihi an Wahab an Hafsin an Ja'far an abi an jaddihi an Marwan ibn al-Hakam qal, shi ke nakalto wannan magana cewa lamma hazamana Aliyun.
Mhm. Mhm. To, wanga ɗaya daga cikin wanda suka halarci yaƙi da na Jamal kenan.
Yawa bil Basra.
Mhm.
A lokacin Imam Ali alayhi salam ya yi galaba a kanmu, ya ci ƙarhinmu.
To, to.
Radda ala nasi amwalahum.
Allah. Mhm.
Na gani ba a ɗauki dukiyansu ba a matsayin ganima ba.
To. Allahu akbar.
Ya ce sai mai da mutane dukiyoyinsu.
Inna lillahi. Mhm.
Yake cewa man aqama bayyinatan a'tahu. Duk wani wanda ya zo ya ba da shaida kan cewa wannan dukiyar nashi ne, an ba shi dukiyar shi.
Mhm.
Wa man lam yuqim bayyinatan ahlafahu.
Mhm.
Yace duk kuma wanda bai kawo wani dalili ba, wani shaida akan wannan dukiyar nashi ne, sai ya rantsar da shi.
Shaida, eh. Mhm. Cewa nashi ne. Mhm. Allah. To.
Bayan ya rantsa sai ya ba shi dukiyar shi.
Akramakallah. Mhm.
Qal fa qala lahu qa'ilun ya amiral mu'minin. Sai wani daga cikin mabiyan Imam Ali alayhi salam ya ce masa, ya kai amiral mu'minin,
Mhm. Mhm.
aqsim al-fai'a bainana.
To.
Ya ce wannan ganimar da aka samu, abin da ya kamata shine kawai a raba shi tsakaninmu.
Ganima ce kenan.
Eh.
To.
Wasabiya, haka nan ma wanda aka kama mata a matsayin kamammu ko kuma misali bayi, shi kenan a raba tsakaninmu.
Inna lillahi. Bayi. Mm.
Imam Ali bai ce komai ba.
Inna lillahi.
Qala falamma aktharu alaihi.
Mhm.
Ya ce lokacin da suka yawaita irin wannan bayanan ga Imam Ali, suna ta magana kan cewa a raba dukiya, ai wane ai wane.
Eh, ganima ce aka samu.
Eh, sai ce to shikenan.
Mhm.
Qal ayyukum ya'khudha ummal mu'minin fi sahmihi fakafu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla quwwata.
Sai ya ce ma, ya ce to shikenan ku zo gashi nan, wane daga cikin ku zai ɗauka cikin nashi rabon Ummul mu'minin Aisha.
Za a raba. Mhm. La hawla quwwata.
Shikenan sai suka kame, suka daina wannan maganganu.
Mm. La hawla quwwata.
To kaga misali nan wurin bayanan da malamai suka yi na cewa aya wa in ta'ifatain, don ƙa'idodi da kuma hukunce-hukuncen da ake kamata a yi ri'aya game da abin da ya shahi yaƙan ahlul baghi, na cewa misali ba za a ɗauki dukiyansu ba, ba za a kama su a matsayin kamo ba.
Mhm. Mhm.
Idan wani ya gudu ba za a bi shi ba. Hakanan idan wani ya ji ciwo yana zaune ba za a zo a ce a yi da kashe shi ba. Don an yi ri'ayansu cikin waɗannan yaƙoƙin.
Allah. Kowane hukuncinsa daban.
Eh, Imam Ali ya yi ri'ayan waɗannan hukunce-hukuncen, misali ya ce wane daga cikin ku zai zo ya kama?
Allah. La hawla quwwata.
Ne suka jaye.
Kenan idan ba su fahimta ba dai masu misali yadda za ƙwaƙwalansu za su kawo.
Eh, wanda za su gane, za su shiga cikin hayyacinsu.
Mm.
To duk wannan yana nuna me? Yana nuna kenan hakikatan baya ganin waɗannan mutanen kahurai ne.
Mm.
Ina na ganin kahurai ne, dukiyansu ya halatta.
Mm.
Kamammun su sai kuma su zama abin nan bayi.
Duk wani tafsiri da zaka da tawili dai bai kai ba shi Imam Ali alayhi salam.
Shi ne abin da yake yi.
Ka gani? Haka nan ya zo a shahi na 79 shi ma Wasailu Shi'a. Hadisi na 20,021. Shi wanda yana cewa qala Saduq. Shi Saduq yana cewa wa qad ruwiya. Hakikatan an ruwaito annan nasa ijtama'u ila amirul mu'minin. Shigen wancan hadisi.
Na'am.
Wancan mutane sun taru zuwa ga Imam Ali alayhi salam yawmal Basra, ranar Basra tun yaƙin Jamal.
To. Na'am.
Faqalu ya amiral mu'minin aqsim bainana ghanaimahum. Ya amiral ka raba mana ganimominsu.
Ya Allah. Tunda an yi nasara.
Qala Qala ayyukum ya'khudh ummal mu'minina fi sahmihi. Waye daga cikin ku zai anshe uwan mu'minai a cikin nashi rabon? Ka gani? Wannan sun zo a masadir ɗinmu wurare daban-daban. Alal misali ya zo kuma shahi na 83 a dai mujalladi na 15 na Wasailu Shi'a daga Harun bin Muslim an Mas'adat Ibn Ziyadin an Ja'farin an abihi anna Aliyan alaihi salam, yana cewa shi Imam al-Baqir kenan daga baban shi Imam Zainul Abidin, yana cewa anna Aliyan alaihi salam lam yakun yansubu ahadan min ahli harbihi ila shirk wala ila nifaq.
Allahu akbar. Inna lillahi.
Ya ce Imam Ali bai kasance ba yana jingina wani daga cikin waɗanda suka yaƙi da shi ya zuwa ga shirk ko kuma ya zuwa ga nifaq.
Gafarta mana. Inna. Duk da yaƙin da su aka gwabza da su, amma bai zarge su da wannan.
Eh, eh, na'am.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan ya daidai da maganan da ya zo cikin tafsirin Bagawi inda ya ambaci wannan magana da ake tambayi Imam Ali kan cewa mushrikai ne, cewa munafukai ne, cewa ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne ke addini zahiran. Na'am, abin da suka yi ba daidai ba ne, hukuncin shi a nan wurin Allah Subhanahu wa ta'ala za yi hukunci a kansu. Amma fi'ilan zahiransu musulmi ne, ba su bayyana kafirci ba ƙarara ko sun nuna sun yi tawaye da Allah da manzo.
La hawla wala quwwata. Lalle malam, wannan magana akwai haɗari ko kuma taka tsantsan cewa idan ka samu saɓani da wani sai ka yi ƙoƙarin ka ga ka hau mambari ka yi waje da shi.
Yana da khutura sosan gaske. Mun shi kenan ka gani. To kuma shi duk bayan wannan in an riga an hidda mutum daga cikin musulunci kenan, bayan fatawa kenan sai hukunci.
Inna lillahi.
Kenan suna su kashe ka.
To wato ɗan bani ko kuma bismillah ce aka yi kenan na halatta jinin mutum ke.
Shi ne yawwa. Dama marahil ne.
To
Shi yasa malamai suke da hassasiya sosai kan waɗannan al'amuran, ba su son malamai na wanda suka ansa sunansu hakikatan.
malamai na Allah da ya ta a taƙaice dai ga hatta malam.
Yawwa. To ba su yadda a riƙa rawwaja irin wannan maganganu na takfir, musamman kafurta ahlul qibla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba su yadda. Kuma sun yi munakashoshi sosai a kansu kuma sun yi istidlali kowanne da bayan da ya kawo. Saboda an san cewa bayan fatawa sai tatbiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wani ya riga ya fassara cewa misali wane mushriki ne ko wane kafiri ne. Saboda haka yana ganin jinin shi ya halatta, dukiyan shi ya halatta, komai shi ya halatta masa. Shi yasa su zo su yi abin da suka ga dama da komi da kowa.
To
To wannan yana buƙatar ya zamanto an fahimci wannan. Sai ya ce walakinahu, yawa ƙarshen hadisin sai ce walakinahu kana yaqul hum ikhwanuna baghaw alaina.
akramakallah, afwan a nan kafin. Na'am.
Ce Imam Zainul Abidin ce abin da Imam Ali ya kasance yana cewa shine yana cewa waɗannan ƴan uwanmu ne wanda suka yi zalunci a kanmu.
Eh.
Kenan ahlul baghi ne. To kuma bai anshi dukiyansu ba, bai ribace su ba. Mu ya kiyaye duk wannan dokoki na musulunci game da abin da ya shafi waɗannan mutanen. To wani zai zo cewa ba musulmi ba ne, me dalilin shi? Ko ya jingina su misali zuwa ga nifaq, me dalilin shi?
Akram. La hawla quwwata.
Na'am, muna da bayanai daban-daban na wanda suke tashkisin wasu mutane kan cewa misali wanda ya yi abu kaza matsayin shi kaza, wanda ya yi abu kaza matsayin shi kaza.
To
Wannan yana buƙatan, ba shakka wannan hadisan haka suke.
eh,
Amma kana buƙatan ka fahimci hakikatan shi wanda kake son kai tatbikin wannan hadisin a kan shi hakikatan haka yake.
ya cancanci wannan ɗin Duk an bi marahil an ga cewa ya to.
Shine kamar yanzu misali waɗanda akwai daga cikin wanda aka kawo yaƙin Jamal ko yaƙin Siffin, wasu an yaudare su. Misali ba su da basira, wasu jahilai ne.
Inna la hawla quwwata. An zo da su maidan.
Wasu, wasu an nuna musu cewa an zalunce su.
To.
Wasu sun fito da sunan misali sun zo neman jinin khalifa saboda wasu maganganu da aka ji aka ruɗe su.
Eh, ana nuna cewa ga wanda ya aikin.
Wasu na, wasu an sa musu shubha, an ce musu ba za wannan shugaban ba zai iya muku adalci ba saboda haka ku yarda da shi.
La hawla quwwata.
To yanzu misali waɗannan mutane sai ka ce misali kahurai ne.
Aka sami aka kashe su kuma.
Su suka ce maka ba su imani da Allah ba, suka ce maka ba su imani da manzo ba, suka ce maka ba su imani da makoma ba ko ba su yarda da Alkur'ani ba.
La hawla. Inna lillahi.
To shi yasa wannan dole yana buƙatan mutum ya san yadda zai tatbikin aya ko ya san yadda zai tatbikin hadisi. Yana buƙatan wanda ya hito misali, in mutum ya hito misali yana adawa da Ahlul Bait alaihimus salam kuma ya ɗauke shi a matsayin addini.
Na'am. Eh.
Ba wani wanda yake shakka kan wannan mutum nasibi ne. Amma idan ya zamanto shi adawan da yake da Ahlul Bait misali akan asasin jahilci ne,
To, mele bida.
ko akan asasin mummunan mu'amala na wanda suke da'awan cewa su mabiya Ahlul Bait ne wurin isar da saƙo.
To shi ma akwai nashi dauri kenan.
Ba ka samu daga cikin ko misali ɓangaren Ahlus Sunna wanda zai hito sarahatan ya ce wai shi maƙiyin Ahlul Bait ne, akwai, ana samu.
La hawla quwwata.
Ba a hito, amma misali bin Ahlul Bait daban, son su daban.
To ga to.
Suna son Ahlul Bait amma misali ba su bi Ahlul Bait. Me yasa dalilin da ya sa, me yasa ba su bi Ahlul Bait ba?
Ƙwarai.
Yana buƙatar a bincika.
Eh, ƙwarai.
Saboda suna adawa da su ne ba su bi su ba.
Eh, ko kuma ya ne.
Ko kuma saboda a'a, saboda jahilci ne.
Sun jahilce su cewa su.
Ko kuma inda suka tashi misali babu irin wannan bayanan.
Ƙwarai. Eh, ahsantum zat.
Ko ilimin da ya zo musu ba ilimi ne wanda yake ya ginu akan koyarwa na Ahlul Bait.
Ƙwarai.
Sai ka ce duk wannan misali ba musulmi ba ne, ka kafurta su.
Ko an nuna mai wasu irin mutane ne 'yan fitina da sauransu.
To, ka gani.
Wal iyazu billah.
To duk wannan suna buƙatan abin nan bayani sosan gaske.
Na'am.
Kuma misali wasu wani lokuta misali wasu malamai suna shi kamar yanzu shi kan kanshi ma'abocin Wasailu Shi'a bayan wannan riwaya ɗin akan magana cewa aqulu hadha mahmulun ala taqiyya.
Eh. To.
Shi wannan magana ana aza shi akan taqiyya.
Na'am.
Da wani ma'ana?
Akaramakallah wannan.
Da wani ma'ana misali za a aza shi kan taqiyya.
Eh.
Taqiyya daga wa misali wa ake ma taqiyya?
To.
Imam Ali ne yake yin taqiyya, wa ake ma taqiyya?
A Imam Ali taƙiyya ce yake nan suke so su ce ko me?
Kan misali bai anshi dukiyansu ba, bai ribaci misali matansu ba. Taqiyya ne ke wa ake ma taqiyya?
To ba in ma ita ce malam, to ai su aka bari inni tarikum fikum thaqalain ba. Ba sai a yi koyi dai.
Ala kulli hal kuma shine khalifa a lokacin.
Eh. Mhm. Ƙwarai. To eh, ahsantum, shi ma wannan babban misali ne kenan.
Shine wa ake ma taqiyya.
Mhm.
Na'am, akwai wasu hadisai wanda suka zo suma cikin wannan babin sun yi isharori kan wasu bayanai misali. Kan cewa misali abin da ya sa Imam Ali alayhi salam bai yi wannan ba saboda ya san irin galaban da za a samu akan misali shi'an shi ko mabiyan shi.
To. Ina jin tsoro kenan.
Daga bayan shi zai zamanto dalilin da zai sa ba za a yi ri'ayan wannan ba a cikin shi'an shi.
Mhm.
Shi duk bayanai ne.
To.
Indai ana son a kauce ma wancan bayanin ne.
Mhm.
Tun dai yana buƙatan ya zamanto
An jama'a masadir. Akaramakallah.
an sa duka sosan gaske.
Mhm.
Saboda in ka ɗauka misali a tarihance, shin in wannan hadisan sun tabbata a tarihance an yi ri'ayan wannan cikin shi'an Imam Ali alayhi salam?
Mhm. Mhm.
An yi ri'ayan waɗannan abubuwan?
Akaramakallah.
Ai ba a yi ri'aya ba.
Mhm.
Tun nan ka duba tun ƙadiyan Imam Hassan alayhi salam, waƙi'an Karbala ya biyo baya.
Mm. Ƙwarai.
Bayan waƙi'an Karbala, waƙi'an Harra, aka halatta Madina kwana 3.
Imam Hussaini. Inna lillahi. Eh, ƙwarai.
Hawla quwwata.
Ai ba abin da ba a yi ba, kuma ba a gushe ba ana yi.
Ƙwarai.
Saboda haka bayanai ne, amma hakikatan abin da yake nuna shine dole muna buƙatar ya zamanto Alkur'ani shine ma'auni. Bahasi mafi yawan da ake kan harkan kafurta musulmi, ɓangaren sunna ne ko ɓangaren shi'a ne, duk madogaransu abu guda ne, riwayoyi ne.
Eh. Do. To akramakallah.
Wannan riwayoyin suna buƙatan a bijiro da su da Alkur'ani.
Mm. In sun yi daidai ba ni'ima.
Shi ne menene mantikin Alkur'ani? Akan asasin mantikin Alkur'ani ba su iya su kafurta duk wanda suka ga dama.
Mm.
Amma akan riwaya suna su ɗabbaƙa ta kan wanda suke so, su awwala ta yanda suke so, kuma su yi bayani yanda suke so.
Eh. La hawla to. Inna lillahi. La hawla, akwai haɗari.
Kuma duk janibin riwayoyi shi ya kawo waɗannan afkar ɗin.
Akramakallah.
Saboda misali in aka ce kafurta musulmi, ba mu kallon shi misali ɓangaren wata makaranta kawai. Mu ce misali makaranta na Ahlus Sunnah su suke wannan abin.
Mm.
Ha, duk su kowace makaranta kana iya samun wasu maluma da wasu hadisai wanda suna ishara zuwa ga irin wannan abubuwa.
Duk makarantu suna ne. Na'am. Masu tsaurara. Akramakallah.
Amma ya kamata ka yi mu'amala da su.
Mm. Mm.
Alkur'ani shine ma'auni.
Ahsantum malam. Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Lokaci ya yi?
Afuwan da yake lokaci ma ya yi yawa, to lokacin na hararen mu.
Na'am.
To kamar yadda kuka yi mana bayanai dangane da wannan taka tsantsan ko kuma abin da ya kamata a ce ko da mutum ya karanta irin waɗannan ruwayoyi ya kamata ya yi mu'amala da su. Sannan kuma a janibi guda kun yi ishara dangane da waɗanda su kullum ƙoƙarin su su ga sun fitar da wasu. Shin a nan ko akwai wani tambihi ko wata hanya ko wani suluki wanda ya kamata a ce an bi don a nusar da shi in an fahimci wannan malamin yana irin wannan abun?
Hakikatan wannan shine abin da ya kamata ya zamanto an yi tarkizi a kan shi kuma ya zamanto an nabbaha al'umma a kan shi.
To.
Su fahimci meye hakikanin musulunci, su fahimci kuma wane ne musulmi, sannan kuma su san asullan da musulunci ya ɗoru a kansu,
Mhm. Na'am. To.
kuma su daina yin hukunci a ka. Duk abin da za su yi magana, su yi magana da abin da yake ya yi daidai da dalili wanda yake ingantacce.
Wato malam, ko da mutum ya karanta ruwaya ba wai kawai sai ya zo kawai ya karanta ta saman mumbari ba.
Ai shi ne ba misali ka je ka samu riwaya ba misali wanda ya yi kaza kaza ka zo ka ɗabbaka.
To. Mhm.
Kana buƙatan ka koma maganganu na maluma ka ji me suka ce kan waɗannan bayanan.
Akramakallah. Na'am. Mhm. Ahsant.
Kana buƙatan kuma ya zamanto ka auna waɗannan hadisan misali da Alkur'ani. Kana buƙatan kuma ka kalli tarihi da hiyada ba tare da ka ɗauki ɓangare ba, ka yi hukunci.
To. Na'am, akramakallah.
Misali ka karanci tarihi ka ga waƙi'in abubuwan da suka faru kuma ka auna su da hankali, ka auna su da Alkur'ani, ka auna su da dalilai wanda suka inganta.
Mhm. Mm.
Ba ya zamanto kawai ka ɗauki ɓangare ba kuma kai ba ruwanka ko ma menene kana son ka awwala shi dole sai ya dawo kan abin da kai ka tai a kai.
Inna lillahi.
Wasu mutane misali ko da yaushe aƙidansu ne gaba,
Eh, a'a, ba wai aya da hadisi ba ke.
ba wai dalili ba.
Na'am, gafarta malam. Inna lillahi.
Saboda haka dalili duk yanda ya zo dole a san yanda za a dawo da shi yanda zai daidai da aƙida. Wannan son rai ne.
La hawla quwwata, Allah ya tsare mu malam.
Kenan ma'anan shi mutum ya gina kanshi akan wani abu kuma yana son yin amfani da Alkur'ani da hadisai wurin taimakawa wannan aƙidan nashi.
Wato shine dalilin ma kenan. Akramakallah.
Wannan baya da wani kima.
Mm.
To shi yasa al'amarin hakikatan al'amarin yana buƙatan ya zamanto an yi taka tsantsa sosai kuma yana buƙatan kowane abu ya zamanto an ajiye shi a mahallin shi.
Mhm.
Yana buƙatan kuma a koma ma koyarwa na ingantattun makarantu.
To. Na'am.
Kam koyarwa na makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam ya ɗoru akan asasin koyarwa na iyalan gidan Manzo sallallahu alaihi wa alihi, waɗanda da su ne Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya wasici.
Na'am, ƙwarai.
To kuma gana buƙatan ya zamanto kenan mutum ya yi tamassuki da wannan wasici kuma ya zamanto ya ginu ƙarƙashin koyarwa na wannan makaranta ɗin.
To.
Wannan zai taimaka sosan gaske wurin waye kanshi da kuma fahimtar da shi hakikanin musulunci, hakikanin imani.
Mhm.
Da kuma kare shi daga afkawa a cikin ire-iren waɗannan haɗurra ɗin. Saboda duk lokacin da ya zamanto an anshi ilimi ba ga ahalin shi ba, to zai zamanto kenan abin da ake ɓatawa ya abin da ake gyarawa.
Inna lillahi.
To kuma wannan shine musiban da ya zamanto kenan an jarrabe wannan al'umma da shi.
Inna lillahi.
To ba abin da yake halli shine ya zamanto an koma ma wasici na manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya zamanto an koma ma wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, kuma ya zamanto an karɓi ingantaccen ilimi nasu. Na'am, a koda yaushe abin da muke cewa, abin da kuma malamai suke cewa ma'auni shine Alkur'ani, saboda yanda aka yi manzo ƙarya sallallahu alaihi wa alihi aka jingina mai kalamai, su ma a'imma na Ahlul Bait alaihi wasallam an jingina musu.
To. To, akramakallah, inna lillahi.
Su amma sun ba da ma'auni kan cewa idan aka gaya muku magana aka ce mun ce, ku auna shi da Alkur'ani.
To. To, sun ba da ƙa'ida kenan.
Eh, sun ba da ƙa'ida. Kenan ba duk maganan da aka ce sun ce ba.
Ah.
In yanzu aka riƙa a matsayin kana buƙatan ka duba wannan magana shine shi ma kan shi ba aikin kowa ba ne, aiki ne na maluma.
Inna lillahi. Aha. Mutum ya zama ala basiratin kenan. La hawla wala quwwata.
Kuma kana buƙatan a ko da yaushe kana ƙarƙashin maluma kuma kana karɓan koyarwansu.
Mhm.
Amma hakikatan malamai waɗanda suka anshi sunansu.
Mhm. Wato ko akwai aiki gabansu wanda suka amshi.
Eh, akwai, ba kowane malami ba.
Inna lillahi.
Eh, in dai ya zamanto malami son rai ne ya galaba,
Eh.
haka ba abin riƙo ba ne.
To.
In ya zamanto manahij ɗin da malami yake wa manahij ba ne wanda suka yi daidai da Alkur'ani da kuma maganan masumai alaihimussalam, zai zamanto kenan akwai matsala.
Eh. Inna lillahi.
Duk wannan yana buƙatan saiti.
Mm. To malam, muna godiya.
To wannan gida a taƙaice insha Allah.
Insha Allah. Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alheri, kuma muna fatan wannan jan hankali da aka yi fatan ya isa inda ake buƙatar shi.
Insha Allah.
Da fatan Allah ya ƙara mana soyayya da iyalan gidan Manzon Allah da aiki da abin da suka karantar, kuma muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya malam.
Ilahi amin insha Allah. Ilahi amin. Amin ya Rabb. Tare da ku insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ba da taku gudunmawa kamar yadda ka saba. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da gafata malam ya ambata, da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuma insha Allah kamar yadda nake an buɗe layi yanzu haka insha Allah domin ba da taku gudunmawa. To akramakallah, lokaci yayi na karanta saƙonan masu kallo masu girma insha Allah. Saƙonmu na farko wanda ya fito mana daga wani bawan Allah wanda ake kira da Rabi Suleiman. Yake cewa Alwilaya TV Hausa, muna neman alfarma a turo mana bidiyo na to insha Allah da yake wannan bai shafi shi wannan ɓangare ba da muke magana, amma insha Allah masu kula da wannan ɓangare ɗin insha Allah za su tura maka abin da ka nema insha Allah. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah Malam Abdullah.
Ga ta malam, barkanmu da wannan lokaci.
Na'am, kana tare da Alhaji Abu Talatan Mafara Zamfara.
To Alhaji Abu daga Zamfara ko? Muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Talatan Mafara. Na'am, ina gaida Malam Haruna Abdulsalam, Allah saka mai da alheri da wannan bayani.
Insha Allah.
To yana jin ku ga wata malam, yana godiya. Mhm.
Na'am, ina dan neman ƙarin bayani ne da kuma son ƙarin bayani dangane da bayanin da malam ya yi. Gashi malam ya yi jan kunne sosai kuma ya yi gargaɗi dangane da al'amarin kahirta mutane ko yadda su daga da'irar musulunci.
Mhm.
Da Allah malam, ina son ƙarin bayani ne zan me bambanci tsakanin yaƙi wanda ake zuwa a amshi ganima da wanga da Imam ya yi, wanda hawa suna son a ba su ganima, Imam kuma ya yi musu wannan nuni ta cikin su zai amshi rabon Ummul mu'minin, kowa ya shiru.
Mhm.
Sai na biyu kuma malam, sai an a ɗan ƙara jan a ɗan ƙara bayani ko da ba a wannan zama ba dangane da al'umma da ba su yin uzuri. Lalle lalle tabbas kamar yadda malam faɗa, akwai wanda shi na kiyayya ne saboda abin da aka ba shi labari, kuma gashi ana hana al'umma da gudu saurara.
Mhm.
Saboda ko da ba a wannan zaman, ina son malam ɗan ƙara ma al'umma bayani da wannan al'amari dan akwai haɗari sosai kamar yadda malam ya yi bayani.
Dole insha Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai.
Ina godiya Malam, tashi lafiya. Allah saka Malam Haruna Abdulsalam da wannan bayani mai kayatarwa.
Insha Allah muna godiya insha Allah. Allah ya saka. Ba laifi, muna godiya ƙwarai sosai.
Insha Allah, Allah ya saka.
To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, duk da yake ba suna, yake cewa yana nema a saka shi cikin group ɗin Alwilaya TV. To insha Allah masu kula da wannan ɓangare za su saka ka. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, a Sheikh Malam Abdullah.
Ashak Muhammad Al-Amin, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Masha Allah. Fadan masoya manzo Allah tana muku fatan alheri.
To mu ma muna muku fatan alkhairi baki ɗaya, da fatan Allah ya haɗa mu
Allah isar mana da gaisuwa wajen Sheikh Harun Abdulsalam.
Insha Allah.
To yana jin ku gafata malam, kuma yana karɓa.
Allah ta'ala ya ƙara kusanci.
To ilahi Amin, Allah ya amince mana baki ɗaya.
amin.
A karamakallahu, yau ma mun fito ne musamman a matsayinmu na masoya manzon Allah mu ƙara nuna jajenmu ga manzon rahama Muhammad da ahalul baitin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musamman imamin zamaninmu, sahibul asar wa zama.
Ilahi amin.
Muna nuna juyayinmu da matuƙar baƙin cikinmu akan wannan zalunci da aka yi na zubar da jinin 'yar manzon rahama Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sa jininmu ya zama fansa ga wannan tsarkakakken ya mai albarka sai da Fatima.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah kuma ya tabbatar da mu a ƙarƙashin tutanta, wato ya ba Allah ta'ala ya samu a cikin ceton sai da Zahara ɗin.
Ilahi amin ya Allah.
A karamakallawa, muna so mu yi amfani da wannan dama ɗin ne mala ya ɗan mana ƙarin haske, shin suwaye nasibawa, kuma menene ingancin imaninsu, menene shari'a yake kallo, wato musamman wannan makaranta na gidan manzo albaiti, ya yake kallon imanin nasibawa, kuma waye nasibi?
To ta fito ga ta malam.
Ban sani ba ko tambayan ta
Muna godiya ƙwarai sosai.
Muna roƙon Allah ta'ala ya ba wa mai alfarma Said Ibrahim Yakubu Zakzaki lafiya. Kuma mabiyan Allah ta'ala ya tabbatar da su a wannan tafarki har gaban manzon Allah.
Ilahi amin.
Allah ya samu a ceton manzon Allah lafiya.
Sallallahu alaihi wa alihi. Insha Allah.
To ilahi amin. To muna godiya ƙwarai sosai Malam Muhammad Amin, insha Allah. Allah ya sa ka da alkhairi dangane da wannan addu'o'i da ka gabatar. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Malam. Barka ka dai, malam.
Da fatan za mu je sunan gaba ta malam.
Na gaisuwa da a sunana Alhassan ibn Hassan daga Ghana.
To Malam Alhassan Hassan daga Ghana, muna maka maraba.
To muna gaishe da malam.
To yana jin ku, yana karɓa.
Mu kuma ina gaishe da kai gabatarwa.
To muna godiya ƙwarai sosai, da fatan Allah ya ƙara maka lafiya.
Ilahi amin.
Ilahiya.
To malam, mu dai muna jin karatu ne kowane lokaci. Saboda shi kowane lokaci shi mu tofa albarkacin bakin mu kuma mu yi kira a san muna nan.
Asante.
Saboda na biyu kuma muna roƙon addu'a ne wurin malamin.
To insha Allah. Da fatan Allah ya biya muku bukatunka da alkhairi.
Salamu.
To ilahi amin.
Insha Allah.
Ilahi amin. Ilahi.
Muna godiya ƙwarai sosai da bibiyar da kuke yi. Allah ya biya. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wata bayo Allah wadda lambata ta ƙare 0098, take cewa malam, matar da ta samu yaƙini akan fasikancin mijinta, to akwai zaman aure a tsakaninsu? Wannan kenan ga wata malam.
Wannan ɓangaren Kwance kwance ko.
Insha Allah. Ban san ba, insha Allah zama na gobe insha Allah wanda za ke yi ranar Alhamis wanda ya shafi hukunce hukunce, insha Allah za a miƙa wannan tambaya ɗin insha Allah domin amsa ta insha Allah. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Wani bawan Allah, duk da yake shi ma da farko ba suna, lamba ɗin ta ƙare da 1522, ke cewa Allah ya sawa, Allah ya saka malam da alkhairi, fatan Allah ta'ala yau yake cewa ga tambaya ta malam kamar haka: shin ita ma matar da take fita bisa laruri ba tare da yardar mijinta ba, misali kamar fita zuwa maƙwabta domin sayan kayan miya domin yin abinci? Daga Ada'u Radio. To insha Allah dai wannan tambaya ɗaya ita ma insha Allah za a miƙa ta zuwa ga zama na gobe ɓangaren hukunce-hukunce. Insha Allah za a yi bayani akan abin da ya shafi wannan ɓangare kenan. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaida malam, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya girmama azamallahu ujurana bi shahadati az-Zahra alaiha salam. To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai da wannan kulawa taku. To da alama muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To malama, barkanmu da wannan lokaci.
Tabbas, alhamdulillah, na kira na samu.
To barkanmu da wannan lokaci, da fatan za mu ji sunan malamar.
Insha Allah, sunana Halima daga Sokoto.
To malama Halima, muna muke maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah ku.
Muna ya ƙwarai da shirye-shiryen ku, muna jin daɗi insha Allah. Wani lokacin za mu yi tambaya, yanzu mun kira na mu gaishe ku.
Allahu akbar. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya tabbatar shi mu ya ƙara masa lafiya da matarsa.
Ilahi amin, Allah karɓa.
Masha Allah, Allah ya taimaka.
Ilahi amin.
Ya Rabb.
Muna godiya ƙwarai sosai dangane da bibiyar da kuke da kuma addu'o'i da ake gabatar. Allah ya karɓa kuma Allah ya biya buƙata. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah wanda yake cewa lamba saboda ta ƙare 2758, yake cewa assalamu alaikum, ina fatan kuna lafiya, muna fatan kuma za a saka mu a cikin group ɗin Alwilaya TV Hausa. Na gode ƙwarai. To ma muna godiya ƙwarai sosai insha Allah. Masu kula da wannan ɓangare na saka a cikin group insha Allah za su saka ka. Sai wannan mai sako na gaba wanda ke cewa zan jaddada wilayata gun shehun. To babu laihi insha Allah, muna godiya da yake wannan saƙon na ga kawai bai shafi wannan ɓangare ba. Insha Allah masu kula da wannan ɓangare za su duba ta insha Allah domin baka amsa kenan insha Allah. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, lambarsa ta ƙare 2489, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ya Allah ku turo mini daga cikin karatuttukan da Shaka Yusuf Judi yake yi insha Allah. To insha Allah masu kula da wannan ɓangare insha Allah za su tura maka. Muna godiya ƙwarai sosai. To ga ta malam, ban san ko za a rage tambayoyi din ba sai zama abin nan. Akwai tambayar wadda Alhaji Abu kenan daga Yawwa, daga Talata Mafara da ya tambaya ce a hukuncin ya hukuncin ko kuma wannan wanda ba a raba ganima ba da wanda
Talata Mafara. Zamfara ko? Bambanci tsakanin yaƙi wanda ake raba ganima kuma ya zamanto an kama a matsayin misali kamu da wanda kuma ba za a yi wannan ba.
Ahsant. Yawwa.
Hakikatan wannan shine abin da yake nuna mana bambanci tsakanin misali yaƙi wanda yake na kahurai da kuma yaƙi wanda ya zamanto tsakanin musulmi.
Na'am, ahsant wato.
Kuma wannan shine abin da cikin bayanan mu muka yi ishara akan shi kan cewa Imam Ali alayhi salam bai tai akan rashin musuluncin waɗannan mutane ba, ko kuma bai tai misali akan misali munafincinsu ba. Ya tai akan cewa waɗannan 'yan uwansu ne wanda suka yi zalunci a kansu. Saboda haka bai raba ganima ba tsakanin mabiyan shi ba. Hakanan ba a kama wasu ba a matsayin kamammu.
Na'am.
Kamar da muka gani cikin hadisai. Sabanin yaƙi wanda yake misali yaƙoƙin da aka yi lokacin Manzo sallallahu alaihi wa sallam, an samu ganima kuma an raba ganima.
Na'am.
Sannan kuma an samu wanda aka kama a matsayin kamammu na yaƙi, wanda kuma ya zamanto kenan ganima tsakanin musulmi.
Na'am, gata malam.
To hakikatan wannan shine muke iya fahimta cikin ko bayanai na Manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa, inda yake ishara kan cewa daga cikin muminai akwai wanda zai yi yaƙi akan tawilin Alkur'ani kamar yadda na yi yaƙi akan saukar da shi.
To. Sant.
Ka gani? Wanda ya nuna kenan kuma hadisai wanda suka ishara kan wannan. Misali a cikin Wasa'ilu Shi'a.
Na gata malam.
Akwai hadisi wanda ya zo daga an Ja'far ibn Muhammad an abihi an Ali alayhi salam annahu qal, yana cewa al-qatlu qatlan.
Na'am.
Cewa shi kisa, kisa biyu ne, wato kashi biyu ne.
Wato a kashe mutum kisa.
Yawwa, qatlu kafara wa qatlu daraja. Mutum kisa wanda ya zamanto kenan na kafara da kuma kisa wanda ya zamanto kenan na daraja. A lokaci guda kuma yake cewa wal qitalu qitalan. Qitalul fi'atil baghiya hatta yafi'u wa qitalul fi'atil kafira hatta yuslimu.
To, Allahu akbar. Na'am, gata malam.
Ka gani? To saboda haka zai zamanto kenan shi fi'atul baghiya ba wai yaƙansu ba ana neman misali su musulunta ba ne. Har sai sun dawo zuwa ga hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala.
Su daina zaluntar ɗan uwa.
Shine.
Gata malam.
Shine saboda haka kenan zai zamanto kenan ba magana a ce a ɗauki dukiyansu a raba ko ya zamanto a kama wasu a matsayin misali Ko ganiman yaƙi, ba wannan.
ko ganimar yaƙi.
Amma shi yaƙin kafirai saboda su musulunta ne.
Eh, santa malam.
Na'am.
To muna godiya ga malam, Allah saka da kai. To sai wannan bawan Allah shi ma da ya yi tambaya, Malam Muhammad Al-Amin, shi ma ya yi tambaya insha Allah ga malam. Inda yake cewa dangane da
So misali hakikatan su nawasib suna daga wanda suka kafa adawa ga a'imma na Ahlul Bait alaihim wassalam.
To.
Wanda suka addinantu da adawa ga Ahlul Bait alaihim wassalam. So nan ba wani maganan imani akan sha'aninsu. Sannan malamanmu suna da hukunce-hukunce daban wanda daban-daban wanda suka wajjaha ga waɗannan mutane. Ana iya koma musu a cikin littattafai na fiqh a makaranta na Ahlul Bait alaihim wassalam.
Na'am, wato.
Amma wurin tashkhisin haƙiƙanin wane ne wanda yake nasib, wannan yana buƙatar ya zamanto kenan an ga mutum wanda ya bayyana adawa ƙarara ga Ahlul Bait alaihim wassalam.
wato Ƙiyayya da iyalan gidan Annabi.
Na'am. Ba yana maƙamin tawili ba, ba yana maƙamin ijtihadi ba.
Na'am.
Kuma yana addinantuwa da shi.
Na'am.
Wannan yana da muhimmanci.
To, wallahi, wato muna godiya ƙwarai sosai insha Allah. To malam, kusan tambayoyin da aka yi kenan, za mu ci gaba da karanta saƙonnin masu kallo masu girma insha Allah. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda lambarsa ta ƙare 1067 yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Barka ku da warhaka. Fatan alkhairi a gare ku. Na gode." To ma muna godiya ƙwarai sosai kuma muna maka fatan alkhairi da wannan addu'a da ka yi mana. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake shi ma lambarsa ta ƙare ba suna. Lambarsa ta ƙare nawa? 5854 yake cewa, "Assalamu alaikum gidan TV mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Dan Allah ina neman karatukan Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdallah wanda ya yi dangane da auren mutu'a." To insha Allah muna fatan Masu kula da wannan janibi ɗin insha Allah za su tura maka. Muna fatan za ka kasance tare da wannan tasha taku mai albarka. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda to muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Afuwan Malam Abdullahi, Muhammad Alamin ne dawo.
To muna maka maraba, barka da shigowa.
Malam Abdullahi, Allah ya saka da alheri. Mun ji amsoshi kamar da yadda Malam ya bayani, su nawasib wato imanin su bai inganta ba kenan.
Kamar haka ishara.
Insha Allah.
Akwai fatoyi kuma na malamai da suka yi akan haka nan, akwai buƙata a ƙara neman ƙarin bayani da ya zama an ƙara fitar da.
Amma yanzu su kaman ya zama bai halatta kenan a bi nasibi sallah ba kenan, Malam Abdullahi.
To wannan
Shi nasibi za ka iya bin sa sallah ne?
Ba lahi, wannan gobe insha Allah daidai wanga lokaci akwai wanda ya shafi ɓangare na hukuncin hukuncin, insha Allah za a miƙa tambayar zuwa ga malam insha Allah.
Muna so mu yi amfani da wannan damar, Malam Abdullahi, da Allah akwai wani ɗan uwa wanda yake yawan kira, Malam Sani Mu'azu. To kwana biyu ba mu ji muryan shi ba.
Eh, ƙwarai haka ne.
Muna fata Allah ta'ala ya sa da yana cikin koshin lafiya.
To ilahi amin, gaskiya ga ta malam haka ne.
In yana lafiya muna masa fatan alheri.
To ilahi Allah.
Daga nan fada masoya manzo Allah.
To ilahi amin.
A tashi lafiya.
To babu lahi, muna godiya ƙwarai sosai. Malam Sani Ma'azu gaskiya yana da ƙoƙari sosai wajen kira, kuma muna fatan da yana lafiya da insha Allah. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah. Lambarsa ta ƙare 43 46, yake cewa salam, Allah ya ƙara malam lafiya. Don Allah ina son a turo mini waƙar Gadon Ƙaya mai taken Allah ka bi mata haƙoƙinta da gadon Sayyida Zahra. To ilahi amin, insha Allah masu kula da wannan janibi za su tura maka. To muna tare da wani malami yanzu haka su malai. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Barka da warhaka, ya yau, ya himma?
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan gafarta malam.
Eh, sunan Abdullahi Isa Potiskum, ƙarƙashin hukumar jihar Yobe.
To Malam Abdullahi, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah, kuma na jin ku.
Eh, addu'a nake malam, Allah saka da alkhairi, irin abubuwa da kuke ba kuke sanar da mutane ta hanyar a gidan TV, to Allah saka da alkhairi.
To ilahi amin, da fatan za a rage sautin TV yadda za a ji mu sosai sosai.
Eh, insha Allah ta'ala, dama shine tambaya da addu'a da nake yi game da abubuwa da aka sa shi gaba, to Allah ba mu nasara akan shi.
To ilahi amin, mun ma muna fatan alkhairi gare ku, Allah ba mu nasara baki ɗaya.
Allah ya taimaki Malam Abdullahi mai sunana, Allah saka muku da alkhairi gaba ɗayan ku.
To mu ma muna godiya ƙwarai sosai Malam Abdullahi daga Potiskum, muna fatan alkhairi gare ka, da fatan Allah ya kara maka lafiya.
Kare mu da karewarsa. Amin, Allah kare mu da karewarsa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ilahi amin, Allah ya karɓa.
Da Sayyidatuna Zahra'u da Sayyidina Ali wal da Sayyidina Ali al Abidin.
To ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai, Allah sa ka da alkhairi, muna godiya alkhairi gare ku. To gabata malam, da alama lokacin ma yayi halinsa.
To.
Saboda haka muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya insha Allah.
Insha Allah, tare da ku, insha Allah.
Ba laifi insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokacin ya yi halinsa wanda aka fidda mashi wannan shiri din, saboda haka muna ba da haƙuri dangane da takaita da za mu yi a nan. Muna fatan kuma za ku ci gaba da kallon wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa insha Allah. Muna fatan za ku tarbe mu a shirye-shirye masu zuwa da kuma zamammaki wanda malamai suke gabatarwa a cikin wannan fili mai albarka. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Yusuf, da kuma shi babban bakonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.